Gani shi. Allah ka ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam, ka gafarta masa. Ya yi sujada farko, ya ɗago, a daidai lokacin suka buɗe masa wuta, aka rinka zuba masa bullet. Malam da makirfon a maƙale a jikin rigarsa yana cewa, "La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah." Malam yana maimaita kalmar shahada, duniya tana ji a lasifika. Sannan kuma Allah maɗaukin sarki ya azurta shi da kalmar shahada. Wannan gata ne ko ba gata ba ne? Shehu Malami Sheikh Abubakar ne, Sheikh Muhammad Awal Albani Zaria, a wannan rana da 'yan ta'adda suka kashe shi, sai da ya yi darasin Sahihu Muslim. Bayan ya yi darasin Sahihu Muslim, sannan ya je ya yi darasin Sahihul Bukhari. Ya gama Kitabul Zaka, a wannan rana ya fara Kitabul Hajj. A wannan rana ya karanta Muqaddima ta Ibn Hajar al-Asqalani. Bayan ya kammala, ya ce wa ɗalibai, "Karatu sai gobe in Allah ya kai mu." Ya taso daga wajen karatu, 'yan ta'adda suka tare shi a hanya, suka buɗe masa wuta. Wannan ya zama sanadiyar mutuwarsa. Allah ka gafarta masa. Matarsa ta samu shahada, Allah ka gafarta mata. Ɗansa ya samu shahada, Allah ka gafarta. Kai, ku ce Allahu Akbar. Uba ya samu shahada, mata ta samu shahada, ɗa ya samu shahada. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da shahada. Ya Allah, mu ma muna roƙonka azurta mu da mutuwar shahada. Ya Allah, annabinka ya ce wanda ya roƙe ka shahada da ikilasi, ko akan gadansa ya mutu, sai ka bashi darajar masu shahada. Ya Allah, ƙarshen rayuwar mu ka azurta mu da shahada. Ni dai ina so Allah ya azurta ni da shahada. Alaramma, kana so? Allah ya baka. Nasiru Gwandu, kana so? Allah ya baka. Adamu Aliyu, kana so? Allah ya baka. Giro, kana so? Allah ya baka. Abdullahi Balalau, kana so? Allah ya baka. Sheikh Yakubu Musa, kana so? Allah ya baka. Sheikh Sani Ashir, kana so? Allah ya baka. Sheikh Alhassan Sa'id, kana so? Allah ya baka. Allah ya baku. Allah ya baku. Allah. Wala yahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata.
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا، بل أحياء عند ربهم يرزقون.
Na'am.
فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allahu Akbar. Ahlus sunna ba ku a ta'addanci. Ahlus sunna ba 'yan ta'adda ba ne. Yanzu ku kalli taron jama'an da ke wurin nan. Idan da za mu zama 'yan ta'adda, kuna ga Najeriya za ta zauna lafiya? Afirka za ta iya tashi ko ba za ta tashi ba? Amma masu zuwa wajen wa'azi da da'awa, akwai wanda ya riƙe ko da reza domin ya cutar da wani? A'a, ahlus sunna ba 'yan ta'adda ba ne. Mu aikin mu wa'azi, mu aikin mu karantarwa, mu aikin mu ilmantarwa, ba ma ta'addanci. In ka ji an yi ta'addanci, a kanmu ake yi. Amma mun san Allah madaukakin sarki ya yi albishir, ya ce, "Wala ya tasabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata." Kada ku zaci waɗannan da aka kashe su cikin hanyar Allah ba su taka ba, ba su zubar ba, ba su cutar da kowa ba, ba wanda suka yi wa ta'addanci, ba abin da suka yi. Wa ma naqamu minhum illa
ما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Babu da wani laifi da muka yi. Laifinmu shine mun yi imani da Allah. Laifinmu shine mun yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laifinmu mun ce sai an riƙe aƙida. Laifinmu mun ce sai an bi sunna. Laifinmu mun ce sai an gyara halaye. Laifinmu mun ce sai an yi adalci. Laifinmu shine mun ce sai an daina zalunci. Banda wannan, babu da wani laifin da ake ta'addanci a kanmu. Allah ya ce, to irin wayanda aka kashe akan wannan hanya, kada ku ɗauka matattu ne. Wallahi ba matattu ba ne, rayayyu ne. Wannan magana gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Malam Jafar ya mutu, an daina jin wa'azinsa? An daina jin karatunsa? Masu jin wa'azinsa da karatunsa ƙaruwa suka yi ko raguwa suka yi?
Amma kai man yana yaya? Kamar yana raye. Ku kalli malamin bidiya da ya sha bidiya ya ƙoshi, yana da rai ma a mace yake, shiru kamar mushriki ya ci shiru ya sha ruwa. Bal ahya'un, Allah ya ce a raye suke, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, yurzaquna, ana ciyar da su, inji Allah madaukin sarki. Ya Allah, ka tabbatar da addininka, ka tabbatar da sunnan manzanka a bayan ƙasa. Masu kashe maluman addini, masu kashe maluman addini, masu zubar da jini masu da'awa, ku saurara ku ji sako daga Allah. Allah ya ce mu gaya muku, in ba ku karanta Qur'ani, ku duba suratu Ali Imran: innal ladzina yakfuruna bi ayati Llahi wa yaqtuluna nabiyina.
الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم.
To yaya? Mu je gaba.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة.
Wa ma lahum.
أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين.
Allah madaukin sarki ya ce innal ladzina yakfuruna bi ayati Allah, lalle waɗanda suke kafircewa da ayoyin Allah, wa yaqtuluna nabiyyin, sannan suke kashe annabawa, bi gairi haƙƙin, ba tare da wani haƙƙi ba. Laifin mai Muhammad Awwal Albani ya aka kashe shi? Da wani haƙƙi aka kashe Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano? Da wani haƙƙi ake kashe maluman sunna? Wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin wa yaqtuluna allazina ya'muruna bil qisti minan nas, kuma suke kashe waɗanda suke umarni da adalci a cikin mutane. Su wane ne ke umarni da adalci a cikin mutane, ya ku bayin Allah? Wasu irin malamai, na bidiya ko da sunna? Maluman sunna su ne ya'muruna bil qisti minan nas, su ne suke yin wazi, suke faɗin gaskiya, suke cewa bokaye ku daina, suke cewa malaman bidiya ku daina, suke cewa mazinaciya ki tuba ki daina, wacce ba ta sa hijabi ta saka, mai cin riba a kasuwa ya daina. Suke wa ciyaman na local government wa'azi, suke yi wa gwamna wa'azi, suke yi wa shugaban ƙasa wa'azi, suke tara al'umma su isar da saƙon Allah, suke yi wa sarakuna wa'azi. Su ne masu umarni da adalci a cikin al'umma. Wannan aikin maluman sunna ne. Futa malaman sunna su ne ya amuruna bil qist minan nas. To waɗanda suke kashe alladhina ya'muruna bil qist minan nas, Allah ya ce fa bashirhum bi azabin alim, kai musu albishir da azaba mai raɗaɗi, inji Allah madaukakin sarki. Allah ya ce masu kashe malaman sunna, ulaika alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, waɗannan su ne waɗanda ayyukansu suka rushe gaba ɗaya a duniya, sannan ayyukansu suka rushe gaba ɗaya a lahira. Ba lada a duniya, ba lada a lahira, sakamako jahannama. Allah ya ce wa malahum min nasirin, sannan ba su da wani mai taimako da zai iya taimakon su, in ji Allah maɗaukin sarki. Ya ku bayin Allah, ya ku shugabannin Najeriya, ya ku sarakunan Najeriya, ya ku gwamnonin Najeriya, ya ku 'yan majalisar Najeriya, ya ku sanatocin Najeriya, ya ku honorable, honorable and honorable honorable, ku sani matuƙar ana zubar da jinin maluman sunna a Najeriya, bala'i ba zai daina sauka ba a Najeriya. Zan tambaye ku tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, tun daga ran da aka kashe Malam Jafar a Kano, Najeriya ta ƙara zama lafiya? Daga ran da aka kashe Malam Jafar zuwa yau, bala'in Najeriya ƙaruwa ya yi ko raguwa yi? Ninninkuwa ya yi ko bai ninninku ba? Idan aka zubar da jinin malamin sunna a ƙasa, bala'i ya rinka sauka a ƙasar. Wancan bala'in bai ƙare ba, ba a gano suwa suka kashe shi ba, ba a bayyana su ba. Ana cikin wannan bala'in kuma ga wani bala'in an ƙara aikatawa na kashe malamin sunna. Ke Najeriya, anya kuwa Najeriya ana kashe.
Maluman sunna a cikinki. Ya ku 'yan Najeriya, idan kun sani ku sani, idan ba ku sani ba ku sani, Allah ya yi fushi saboda an zubar da jinin malamin sunna a ƙasa. Jinin malamin sunna mai tsada ne, idan an zubar da shi ƙasa sai bala'i ya biyo baya. Ya Allah, ka tona asirin wanda suka kashe Malam Ja'far. Ya Allah, ka tona asirin wanda suka kashe Albani. Ya Allah, ba wai wanda ya harba bindigar kawai ba. Ya Allah, wa ya aiko shi? Ya Allah, wa ya turo? Ya Allah, wa ya sponsoring? Wa ya sayo bindigar? Wa ya bada? Wa ya ɗauki nauyin? Wa ya bada umarni? Wa ya ce a je a yi? Ya Allah, kai daga daga su gaba da duk wanda yake da hannu kan kashe Awwal Albani. Ya Allah, kai rugurgure shi. Ya Allah, ka saukan masa da bala'i. Ya Allah, ka saukan masa da bala'i. Ya Allah, ka kife shi upside down. Ya Allah, ka saukan masa da bala'in da ka sauka wa mutanen Annabi Nuhu. Ya Allah, ka saukar mar da bala'in da ka sauka wa Fir'auna da Hamana da Karuna da Bukutu Nasar. Ya Allah, ka saukar masa da fadamdama alaihim rabbuhum bi zambi. Ya Allah, duk wanda suka yi da hannu a wajen kashe Muhammad Auwal Albani, Allah ka hana su zaman lafiya. Allah ka firgita su, Allah ka ruda su, Allah ka gigita su, Allah ka kaba su hankalin su ya kwanta. Idan suna da mulki, Allah ka ƙwace. Duk mai mulkin da yake da hannu kan kashe Albani, Allah ka ƙwace mulkinsa. Allah ka ƙwace mulkin. Allah ka karɓe. Allah ka wulaƙanta shi. Allah ka tozarta shi. Allah ka mai da shi asfalar safili. Ya Allah, idan ɗan kasuwa ne mai dukiya, Allah ka ƙwace dukiyar shi. Allah ka talautar da shi. Ya Allah, in yana da buƙata a wajen ka, kakka bashi, kakka biya masa bukatarsa. Allah ka sa masa bala'i, ka hada shi da bala'i, ka hada shi zama da bala'i. Ya Allah, bala'in wutar jahannama ko cikin kwankwalati ka ɗebo ka zuba mashi. Ya Allah, ka sa ya mutuwar zana. Allah ka sa ya mutuwar kwando. Allah ka ɗora masa tsaron ababi. Allah ka sako masa duwatsun Annabi Lot. Ya Allah, muna roƙonka ka hada shi da bala'i, da bala'i, da bala'i, da bala'i, da balbalin bala'i. Kuma idan ka fasa kashe mu, Allah ya tsine maka albarka. Ya lokaci ne? Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a, ku yi haƙuri, taro ya yi taro, mutane suna suma saboda yawan jama'a. Ba zai yi wa kai tsawon lokaci ba, ga manyan maluma za su zo su gabatar da wa'azi. Taro ya yi taro, banda imani ba abin da zai iya zaune da ku a wannan taron. Allah ya sa yadda kuka zauna a nan ku zauna a aljanna. Allah ka sa zafin da muka sha ba za mu sha na jahannama ba. Allah ka ba mu aljanna a ranar tashin alkiyama albarkan wannan aiki na da'awa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.